Wani mutum zai yi kishiya wa matarsa, zai sake aure. Sai matar ta tafi wajen boka akan cewa kada a yi auren. Ya karɓi kudinta, ya yi duk abin da za ta zamanto kafira, aka yi lalata da ita, ya more a banza, ya karɓi kudinta, ya ce mata ba za a yi auren ba. Sai ga shi kawai aka zo ana gaya mata fa ranar Juma'a za a ɗaura auren wannan mai gidan nata, kuma boka ya yi lalata da ita, ya karɓi kudinta, ya kuma ce mata ba za a yi auren ba. To ta zura idanu dai Juma'ar ta zo ta ga za a yi, kuma ta zo ɗin aka yi. To yanzu kan ƙaryar waye ta bayyana? Ƙaryar boka ko ya kamata ta gane ko? Da kuma sai ya sake ce mata ko an aure ta ba za ta haihu ba a gidan. Wawuya kuma sai ta sake yadda. Saboda haka yanzu tunda mai gidan yana da ɗan dama-dama, su kuma kasan yawanci a nan suke mutuwa. Su ba sa kaddara ma kansu mutuwa, inda kana da kuɗi kawai za ka mutu ka bar su ne su kwashi garaɓasa. Saboda haka sai ta tsaya a kan cewa fa yanzu ba za ta haihu. Ana nan, ana nan, ana tafiya a haka. Shikenan sai amarya ta fara nuna wasu alamomi. Ka san dama matsalar haka ne. Wani tofe-tofen yawu, wani a'a amai da safe, alamar cewa akwai wani abu. Ta garzaya wajen doka boka, cewan fa akwai alamar fa matan nan ta samu ciki. Ya ce to ba za ta haifi ɗan da rai ba. Kaga dai wannan ai ina ganin tunda mahaukaciya ce ai ya kamata a ce ta gane yanzu kan ko? To amma haka wasu mutane suke, duk yadda ka zo za ka gaya musu gaskiya, su ba a inda gaskiyar take ba. Za su je ne su ta mu'amala da maƙaryata kuma suna karɓan kuɗinsu. Yanzu in malami ne ya tsage mata gaskiya ya gaya mata, ba za ta yadda ba. Kuma watakila malamin ya gaya mata gaskiya ba sisin ko kobo, kawai don ƙaunarta ta tsira da imaninta. Amma kaga ba imani, ga asarar kuɗi, ga komai. Yanzu dai duk wannan labari ya ƙare, maganar haihuwa an haihu, maganar yaro ba rai duka an wuce babin. To shine mu kuma ka san wai a lokacin ne ake ganin ya kamata to me za a tambaye mu shawara. Na ce a to ke dai kafira ce, ya kamata sai kin tuba ma Allah tukunna, yanzu kalmar shahada ake nema tunda da kin gaskata shi. Saboda annabi ya faɗi haka, ya duk wanda ya je wajen boka ya gaskata shi ya kafirta. To kuma kaga dole mu faɗi wannan aiko? Yawwa, to yanzu babban abin da zaki shine ki sake kalmar shahada. A to ai malam ina sallah. Na ce a annabi ne ya ce kin kafirta, yanzu sai dan ki nemi kalmar shahada sabuwa ki dawo cikin musulunci. A wajen Allah da yake ba musulma bace, amma a wajen mutanen anguwar ku ke musulma ce. To kuma musuluncin ki inda a wajen mutanen anguwar ku ya tsaya to da saura, bai je wajen Allah ba. To idan kika yi wannan kika karɓi kalmar shahada sai ki tuba, kuma kin yi asara. Amma muna tsammanin Allah zai karɓe ki. To haka dai maganar ta kare.